Tare da mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. A yau shirin Lafiya Uwar Jiki zai duba ne akan amfanin azumi 10 ga lafiyar ɗan adam. Watan Ramadana lokaci ne na kamewa, tsoron Allah, kyautatawa juna, horaswa da kai da zama mutum na kirki, da kuma farantawa juna rai. Haƙiƙa azumin watan Ramadana yakan ƙara wa ruhinmu kusanci zuwa ga Ubangijinmu, sai dai ba a nan alfanunsa ya tsaya ba. Binciken kimiyya da dama sun nuna cewa azumin watan Ramadana yana taimakawa wajen ƙara lafiyar jiki a bisa wasu dalilai da dama. Hakan ne ya sa shirin Lafiya Uwar Jiki ya yi bincike akan amfanin azumi guda 10 ga lafiyar ɗan adam. Sai ku kasance da mu a cikin shirin tare da ni Fatima Shehu Kacan da zan gabatar muku da shirin. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar dai yadda kuka ji, a yau shirin namu zai duba ne akan amfanin azumi guda 10 ga lafiyar bil'adama. Na farko, samun ƙarin kwanciyar hankali a sakamakon kyawawan halayen da muke kwatantawa da ƙara ingancin zamantakewarmu ta hanyar kyauta da kasancewa da 'yan uwa da abokan arziki a lokacin buɗe baki, da kuma addu'o'in da muke yawanta yi. Na biyu, samun raguwar sinadari mai saka ƙiba a cikin jiki sakamakon kayayyakin itatuwan da muke yawaita ci da dabino da abinci lafiyayyu da kuma motsa jiki a lokutan tarawi da nafiloli. Na uku, samar da hutu ga kayan ciki waɗanda kullum a cikin aiki suke dare da rana wajen narkar da tace abinci da muke ci. Matsalolin ciki da dama suna haihuwa ne a sakamakon gajiya da kayan cikinmu suke yi. Wannan ya sa samun hutu na da matuƙar mahimmanci ga lafiyarmu. Na huɗu, rage yiwuwar kamuwa da cututtuka sakamakon yawan sinadaran vitamins da minerals da muke samu daga kayan itatuwa da muke yawanta ci cikin wannan wata na Ramadana. Kayan itatuwa na da matuƙar mahimmanci mu dage da cin shi a cikin wannan watan saboda taimakawa lafiyar jikinmu. Na biyar, hutar da sassan jiki. Ga mai azumi yana da kyau ka dinga samun hutu domin jikinka shi ma ya samu ya huta, sassan jikinka, jijiyoyin jikinka da sauran kayayyakin da ke jikinka su samu su yi aikinsu da ya kamata a cikin jikin naka. Na shida, azumi na cire kasalar jiki. Idan kana yawan jin kasala ne kana ɗauke da azumi, wannan kasalar zaka ji ta ragu ko kuma baka jin wannan kasalar a cikin jikinka. Na bakwai, ƙona kitse. Idan har mai azumi yana ɗauke da azumi a bakinsa, wannan azumin na taimakawa wajen ƙona kitsen cikin jikinsa, saboda bai yawanta cin abinci akai-akai, sai dai idan an yi buɗe baki ko kuma sahur. To wannan kitsen da ke cikin jikinka, wannan azumin da kake ɗauke da shi zai taimaka wajen narkar da wannan kitsen da ke cikin jikinka. Na takwas, azumi na ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa, ta yadda ƙwaƙwalwarka za ta dinga aiki yadda ya kamata ba tare da ta gaji ba ko kuma ka samu wata matsala a cikinta. Ƙwaƙwalwa za ta yi aiki yadda ya kamata sakamakon azumin da kake ɗauke da shi. Na tara, azumi na ƙara lafiyar zuciya, ta hanyar da zuciyarka ba za ta kamu da wata cuta ba ko kuma zuciyarka za ta kasance cikin ƙoshin lafiya saboda wannan azumin da kake ɗauke da shi. Na 10, inganta garkuwar jiki. Azumi na da matuƙar amfani wajen inganta garkuwar jikin ɗan adam, ta yadda duk wani sassa na jikinka zai yi amfani cikin sauƙi ba tare da ya sha wuya ba, da kuma yadda ya kamata duk wani sassa na jikin ɗan adam ya yi amfani. To azumi na da matuƙar amfani wajen inganta sassa da kuma garkuwar jikin ɗan adam. To.
To masu kallon mu, amfanin azumi guda 10 kenan ga lafiyar ɗan adam. Allah muke roƙo ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata na azumin watan Ramadana, ya kuma sada mu da alkhairin da ke cikinsa, ya sa mu ga wucewar watan lafiya, ya kuma ƙare mu da lafiya gaba ɗaya, na gida da na asibiti da ba su da lafiya, Ubangiji ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, alfarmar wannan wata Allah ya ƙare mu ga lafiya gaba ɗaya, da waɗanda ba su da lafiya, alfarmar wannan wata na azumin watan Ramadana Allah ya ba su lafiya su ma. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki, wanda ke zuwa muku daga tashar namu na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai ka fitanin abokanan aiki na da suka taimaka har shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Katan da na gabatar muku da shirin nake cewa mu tara a shiri na gaba. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.